Mutane da yawa sun yi wa sarkin Dubai ca saboda halayyar 'yarsa Sheikha Mahra. Kamar da kuka sani, wannan shine sarki, prime minister kuma vice president na Dubai. Wannan kuma ita ce Sheikha Mahra, wanda tana ɗaya daga cikin matan musulmai guda 10 da suka fi kowanne mata kyau a duniya. Na farko ga mulki, wato princess ce ko in ce sarauniya ce, sannan ga kuɗi, sannan kuma ga ilimi. Uwa uba kuma babanta ya fifita ta kuma ya nuna mata soyayya sama da sauran 'ya'yan shi. Amma sai dai kash, Sheikha Mahra ta yi fatali da al'adar 'yan Dubai da kuma tarbiyyar 'yan Dubai ta amfani da hijabi. Ba ta saka haka take yawo cikin jama'a, sannan kuma shekarar ta 28 ba ta da miji. Wani abu guda ɗaya kuma ga Mahara shine mahaifiyarta Baturiya ce 'yar asalin ƙasar Greece, wanda ya sa mutanen gani suke ganin da cewa tana karɓar wannan fifikon ne sabida mahaifiyarta ba Balarabiya bace, mahaifiyarta Baturiya ce. Kuma kowa ya san yadda Laraba ke son Turawa. Bugu da ƙari kuma ba daɗe ba 'ya'yansa mata guda biyu, akwai ɗaya daga cikin su Queen Latifa, wanda ita girmi Mahara, wanda suka so su gudu su bar garin Dubai saboda suna ganin ware launin fatar da ake musu yayi yawa. Kayan taƙaice muku dai, asalin sunan Mahara ma na gaskiya Kristi, sai daga baya da mutane suka dinga surutu aka mai da shi Mahara saboda Kristi yayi kama da sunan da ba na musulmai ba. 'Ya'yansa sun fi 30 domin ya auri mata sama da guda huɗu. A cikin duk 'ya'yan nan nasa ya fi nuna wa Prince Hamdan soyayya da shi da Mahara. To halin yanzu dai magana auren kyakkyawar gimbiyar ake, Sheikha Mahara, kuma ita ta dage sai bakin mutum za ta aura. Bakin mutumin ma ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ma ta ce sai Bahaushe. Shin duk da ba ta isa hijabi za ka iya auren ta? Allah ya sa mu dace.